What's up, curious guys? Ina ga lokaci yayi da zamu yi magana akan rumored S26 Ultra, kai rumored S26 series ma gaba ɗaya. Amma ni abu wani abun da ya ɓata min raina a gaba da rumor nan, abu guda biyu ne. Na san yanzu kowane kamfani rival company shi ya wuce Apple bane. Saboda idan har ka samu kai beating na Apple a mobile market, so to ina ga ka samu karbuwa kenan. To Samsung suna beating na Apple a global market, amma a US market, ma'ana America, kusan kashi 60 na wayoyin da ake amfani da su a gaba ɗaya a nahiyar America duka kamfanin Apple ne. Kuma Samsung company ne kamata su yi, sai su yi adapting na wasu features ɗin da yake saka mutanen da suke aiki da iPhone suke aiki da iPhone ne. Ma'ana sai su kawo yace features Samsung. Ni a nawa tunani a matsayina na tech enthusiast, idan kana so kai beating na wayan Apple, abu na farko shine sai ka kawo kyamara mai kyau, musamman ma selfie camera, tunda yawancin mutanen da suke aiki da iPhone celebrities ne idan kuka duba. Kuma ko a sabon rumor din ba mu ji ka ce zaka increase na wancan ba. Ni abu guda biyu ne na so in gani a wayan Samsung wanda da a ce sun faru, duk da cewa rumor ne har yanzu, za su iya adding nasu later, tunda S26 sai 2026 za su sake shi farkon shekara. Amma duk da haka ya kamata a rumor din a saka wayannan abubuwa guda biyu, amma sai ba a saka su ba. Na farko shine Qi2 technology, ma'ana fasahar amfani da kuran ƙarfe ko in ce mayan ƙarfe wajen caji na wireless. Abun da dai iPhone suke da shi ina ga tun iPhone 12 Pro. Su Samsung sun kasance suna da wancan Qi2 din tun akan yana ga S23, S24 da S25, amma matsalar su guda ɗaya ne, ba su saka wancan kuran ƙarfe ba wanda zaka kama sai kama bayan waya. Abin da dai suka saka, sun saka wancan technology ne na fast charger, amma ba su saka wannan kuran ƙarfe ba, wanda idan kana so ka samu kuran ƙarfe nan sai dai ka siya case wanda yake da wancan kuran karfen, ta yadda zaka samu ka dinga kai ma manna power bank naka a bayan wayan. Wanda su ma kamfanin Google da yake rival company su Apple company ne, sun kawo sabon Pixel Snap wanda yake kama tura wancan MagSafe ɗin ta hanyar amfani da su Qi2 technology din. Kaga su ma daga nan ana iya wato ainihin cajin waya wireless. Idan kana da abun standing ne, irin phone standing na ma, zaka iya ka mounting nashi wireless, ko misali kana tuƙi ne zaka kalla kana amfani da selfie, ko kana vlogging ne, ko wani abu haka dai. Amma kuma a Samsung babu wannan fasaha. Abu na biyu kuma shine technology da yake Oppo da kuma Honor ya kamata su yi adapting na silicon carbon battery. Dama kowane battery da muke amfani da shi a wayoyinmu muna amfani da lithium ion battery ne. To amma shi silicon carbon battery din zai iya baka more battery in less space. Ma'ana dai ba zai ci space na waya sosai ba, amma battery zai kasance babba. Ma'ana dai su iya saka 6000 battery a S26 Ultra da za su sake, ko kuma ma ko da ba su saka 6000 battery ba, za su iya sai su ƙara wancan MagSafe ɗin. Idan suka sa mishi wancan silicon carbon battery ɗin, kaga space ya ɗan saura a cikin wayan, ta yadda za su samu su ƙara wancan Qi2 technology wireless charging ɗin. Amma duk ba su yi haka ba. Sannan kuma camera bump nasu, ma'ana wannan abun da yake riƙe da wannan camera ɗin, ina da sun samu inspiration ne daga Galaxy Z Fold nasu, saboda ya kasance ma ina ga tun a W series nasu ne, wancan limited edition, ina ga a China da USA kawai ake samun wancan wayan na W series. Na san wasu ma ba su taɓa ji cewa Samsung suna da W series ba. Shi ma sai da buɗewa ne haka, amma kamar yayan Z Fold ne, ko kuma in ce kamar Pro na Z Fold ne. To sun kasance suna da wancan camera bump ɗin wanda na sai a Z Fold 6 ne ko Z Fold 7 ne aka fara saka wancan camera bump yanzu, kuma ina ga zai zo S26 Ultra a rumor kenan. Sannan kuma ya san cewa idan a kyamaran baya ne, babu kyamaran da zai beating na Samsung. Har kai musu ba kyamaran da zai beating na Samsung. Suna da 200 megapixels, 200 megapixels, kasan dai ka hirke nufi wa.
Sorry for the laugh.
Sannan kuma idan muka duba za mu ga akwai rumor na cewa za a fara sake S26 series na Pro version nasu. Ma'ana ina ga za a yi cancel na base version ɗin, zai zama da Pro da Edge da kuma Ultra ne. Iyakacin series ɗin da zai samu muna da shi. Amma shi ɗin ma duka dai ina gaya muku a rumor ne. Abu na gaba kuma shi ne S26 Edge nasu. Me nake gani haka? Wani irin design nake gani haka?
I want to do business.
Mu design ne yayi kama da na iPhone ba. Me ai Samsung suke so su yi? Na san cewa akwai satan amsa a tsakanin kamfanoni guda biyu, amma bai kamata a ce ka saci something that is obvious ba. Kamar misali su iPhone users yanzu suna jubilating saboda finally an canza musu design nasu after 5 to 6 years. Amma kuma sai ka ƙara ɗauko wannan design ɗin ka ce za ka saka a kai implement nashi next year. Kar mu yi maganar Realme da su Tecno, dama wancan barayin sata amsa ne. Amma kai misali a ce kai Samsung with high reputable identity, bai kamata ka yi haka ba. Sannan kuma na finally, wai akwai wani abu wai Samsung Galaxy G.
Look at my face.
Wai za su fara sake Samsung series wanda yake lankwasuwa guda uku, kamar da yadda ya faru da Huawei Mate XT Ultra, wato Trifold kenan, wancan wayan Huawei inda yake da kusa sau uku, wancan masterpiece ne na waya. Amma sai dai Samsung matsalar su guda ɗaya, wasu sun ce za su nasu daban, ta yadda zai kasance ɗayan screen ɗin zai lankwashe ne ta cikin ɗayan screen ɗin, ba kamar yadda Huawei suka yi nasu ba. Sannan kuma hakan sun maka ji wani matsala ne, sun ƙara bullo da wani matsala, saboda hakan yana nufin cewa in aka buɗe haka gaba ɗaya screen guda uku ba za su daidai ba. Haka yana nufin dole ɗaya zai ƙarami saboda ɗaya yana shiga cikin ɗaya ne. Wai kuma dai menene wayannan dai rumors ne, kuma idan muka samu wasu rumors mai ƙarfi zan zo ci gaba da gaya muku, da yake source na rumor na ya kasance mai ƙarfi ne, don shekara 2 kafin a sake waya zan iya sanin wayan, kuma aka zo aka sake sai kaga wayan exactly ne. So sa ma nace bari in fara yin video akai. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.